Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ranar naka, kashi na 43. Au, dariya na baki? Ko ya yi kusa ne? Kafin ta bashi amsa sai ta ji ya fara zuge zub ɗin rigarta, sai kuma ya duka da kansa saitin wuyanta ya fara manna mata sumba. Irin sassanyen sumban nan da ke saka tashin tsigar jiki lokaci ɗaya. Can kuma sai ya ɗago fuska sai haɗe leɓanta da nashi. Ya ci gaba da sumbatar ta a hankali, yana ɗan kallonta ta cikin hasken da ke shiga ta cikin wundojin ɗakin. Idanuwansa suka haɗe waje ɗaya. Zallar soyayya da ƙauna haɗi da shauƙi da suke yi wa juna manna akan fuskokinsu ɓaro-ɓaro. Ya ƙara rirriƙe ta a jikinsa yana jin kamar ya tsaga ƙirjin shi ya sanya ta a ciki ko ya samu ya huta da abin da yake ji game da ita. I love you, baby girl. So much. Bakina da kalmomi na sun fara gazawa wajen bayyana miki haka. Kin shigo cikin rayuwata kin haska ta a lokacin da na gama cire rai da samun wani haske. Ina ƙaunarki sosai fiye da tunaninki. Gaba ɗaya sai tsoron da take ji ya bar jikinta. Ta ɗago ido ta kalle shi. Zuciyarta na gaya mata wannan shine mutumin da ta amince ta mallaka zuciyarta da ruhinta. Wanda take yi wa so irin wanda bata taɓa yi wa kowa irinsa ba. Bata san waye motsi na gaba ba. Ita ce ko shi. Kawai dai ta san cewa ta sake tsintar bakinta ne dumu-dumu a cikin nasa. Yana kwance duk wani notukan kanta da suka ƙara maida ta futi a hannunsa. Ta kasa yin kataɓus. Haka ya ci gaba da lulluɓe ta da soyayya shi mai sanyaya rai, har bata san lokacin da ya kai ta kan gado ba. Ya zare mata duk wata sutura da ke jikinta, ya hilace ta ta biye masa suka keta hazan ƙauna. Sai can da azaba ta yi azaba ta fara shirin ƙwatar kanta. Lokacin kwatani ya gama yin nisa a duniyar da ta kai shi. Baya jin kira, balle ai magana dakatawa. Sai gashi tana ba shi haƙuri da kukan ya mata rai, shi ma yana ba ta haƙurin. Wannan dare dai bai saurara mata ba, har sai da ya maida ta cikakkiyar mace. Sannan ya sarara mata. Ya rungume ta a cikin ƙirjinsa yana jin yadda zuciyoyinsu ke buga a lokaci guda. Kalamai yake amayar mata na godiya da zallar ƙauna, waɗanda ita a karan kanta ta san cewa ba a cikin hayyacinsa yake faɗa su ba. Da yana sana kam, da ya rage wani abin. Dare ya tsala sosai lokacin da ya samu ya raba ta da jikin shi da kyar. Tana ta kuka da shashsheƙa na azaba da zallar shagwaba. Shi da kansa ya haɗa mata ruwan wanka bayan ya tsarkake jikinsa. Ya taimaka mata ita ma ta yi wankan. Yana bayan haka ta yi a gaban shi duk yadda ta so ya fita. Da ta gama kuma ya naɗe ta da towel ya ɗauke ta cak kamar jaririya. Bai dire ta ba kuma sai da ya je kan kujerar gaban madubi. Ya jo na hand dryer ya miƙa mata don ta busar da kanta. Shi kuma ya tafi ɗauko mata kayan baccin da za ta saka. Bayan gama ɗaɗɗaga kalolin rigunan baccin, a ƙarshe ya zaɓa mata wata doguwar riga tsayinta iya gwiwa, kalar ruwan hoda. Rigar ta yi kyau sosai a idanunsa. Ganin duk motsin da za ta yi sai ta ce wash, ya sa ya sake ɗaukar ta cak zuwa kan gadon da ya gyara da kansa. Gaba ɗaya ta bi ta gama rikita shi da salon kisarta. Sai nan nan yake yi da ita. A ƙarshe dai a ƙirjinsa ya mata makwanci bayan ya kunna musu ƙwallon lantarki mai ɗan duhu na bacci. Ko da ya duba fuskar wayarsa a lokacin ƙarfe 3:15 na tsakiyar dare. Limshe idanu ya yi da zumar bacci, zuciyarsa cike da matsanancin farin ciki da ƙaunar Karima. Hannunsa na hagu dafa da tsakiyar bayanta, na dama kuma yana kanta yana aikin shafa lallausan gashin kanta da yake ta ƙamshi. A hankali yake jin saukar numfashinta a saitin wayarsa, alamun ta fara bacci. Da saurin gaske ya riƙo wayarsa da take ƙoƙarin suɓucewa daga hannunsa saboda tsananin mamakin da ya ji na maganganun da ke fita daga bakin Innayi. Domin share ma kansa tantama don tunanin ko kunnensa ne bai ji daidai ba, ya saka ya sake cewa, "Innayi, wai kika ce me?" "Na ce ƙaniyarka Hafizu," ta faɗi daga can ɓangaren. Muryar tana ɗan bayyana ɓacin rai, saboda karo na uku kenan yana sake tambayar ta tana maimaita mishi magana ɗaya. Ya dariya yi, idanun shi cikin na Ibrahim da yake tuƙa motar za su je gaisuwar surukai gidan Momi. "Allah ya baki haƙuri Innayi. Ɗazu ina cikin mota ne, kuma kin san iska hanya na sa network yin rawa, ba a ji sosai. Dan Allah kika ce Bintu mene?" "Na ce maka ƙarfe 11:30 na safiyar yau a ƙauyen nan ta yau Bintu. Da fari, duk mun zata wani cin mutuncin ne ta zo yi mana. Shi yasa bata samu wata tarba daga gare mu ba. Amma a yanzu tunaninmu ya canza Hafizu. Ina fata dai ba tilastawa ko barazana kawai Bintu kan lalle dole sai ta zo ta ba mu haƙuri ba." "A'a wallahi, ba ruwa na Innayi. Ni ban ma san za ta zo ba." Ya amsa da mamaki sosai a fuskarsa da muryarsa.
Madalla, to Bintu dai ta zo, ta kuma ba mu haƙuri sosai har da kukanta Hafizu. Ta bi duk ɗakunan su Laraba da su baffanku, ta zauna dirshan a ƙasa ta nemi gafararsu. Wani abu da bata taɓa yi ba shine shan ruwan ɗakina. Yau ruwan randa ta Bintu ta sha Hafizu. Na san ba ta shan komai ko cin wani abu na ƙauyen nan. Shi yasa ko ta yi ma ban mata ba. Amma da ta ji kishi da kanta ta ƙarasa gurin randar ta buɗe ta ɗebo ruwa da kofi na ba tare da wani ƙyanƙyami ba ta kafa kai ta shanye. Kuma ka san wani abin mamaki da al'ajabi? Inaya ta jefa mishi tambaya da murya da ke bayyana jin daɗin ta ƙarara kan irin yadda Binta ta girmama ta a yau. A'a ban sani ba, sai kin faɗa Innayi. Ya amsa yana mamakin irin sauƙin halin Innayi da san ba ta da riƙo. Ka shekara 1000 kana ɓata mata, rana ɗaya idan ka tuba, abin ya wuce a gurinta har abada. Lallai a gaida Innayi. A ɓangaren shi kan ko kaɗan bai ɗauki al'amarin a wani abu da Bintu take yi har zuciyarta ba. Ya daɗe da sanin ita ɗin ƙwararriya ce a pretending. Don haka duk wani salo-salo na makircinta ba za ta taɓa layance mishi ba. Tunanin shi ya katse lokacin da Inaya ta ci gaba da cewa, da yake ban san za ta ci abinci na ba. Cikin ɗaki na batta na fita waje na yi aikin haɗa dambun zogale da bafanku ya ce yana sha'awa. Wallahi ina gama haɗa tun kafin in yi mata tayi. Ta ce Inaya a san min dambun nan zan ci. Da mamaki na zuba mata. Haka ta cire hijabin jikinta tana cin dambun nan tana shan ruwan randa. Bata daina ci ba sai da ta cinye shi tas. Kaga abin da nake faɗa maka ko Hafizu? Shi ɗan Adam ba a taɓa yanke masa tsammani da shiruwa zuwa hanya madaidaiciya. Na san a yanzu haka tunani kake kila wata ƙarya ce ta sa Bintu zuwa da wannan salon ko? Da mamakin yadda ta san tunanin da yake ce ƙwarai kuwa Innayi, kamar kin shiga zuciyata. Ta yi dariya, sannan ta ci gaba da cewa Hafizu kenan. To bari ka ji, da a ce ana yanke ma bawa tsammani daga rahama Ubangiji, da ba a bawa bayi damar istighfari ba. Me yasa aka ce duk laifin da bawa ya aikata mutuƙar ya tuba Allah zai yafe masa? Mu ma fa ƴaƴan Adam ne, muna kurakurai da dama, kuma Allah yana yafe mana. Idan kuwa haka ne to me yasa mu a junanmu idan mun yi laifi ba za mu yawaita yafiya ga kawunanmu ba? Daɗin gushi akan hakan, kar dai a ce ka manta da hadisi na 4 da ke cikin arba'una. Kowane bawa kafin mutuwarsa sai littafi ya tabbata a kansa. Shaƙiyun ausa idun. Ina yi wa Binta kyakkyawan zato, kuma ina sa ran ta samu tuba ne tun ma kafin ajali ya riske ta. Ta ƙarasa magana tana jinjinawa. Kafin ya ce komai ta ci gaba da jaddada masa magana da take yi. Tabbas, na hango tuba da shiriya na gaske a idanu da halayen Fatima a yau ɗin nan. Sai dai dalilin tuba da shiriwa cikin ƙanƙanin lokaci ne dai Allah ne kaɗai ya barwa kansa sani. Ni yanzu babban dalilin da yasa na kira ka shine, ko da ta zo bata tarar da Sarakiya ba. Rashida ta haihu a can ƙauyen Wusar. Sun tafi tun sassafe. Yau ake yin suna. Gobe idan sun soya hakika za su dawo gida. Na yi Binta ta koma Abuja yau ta ce wai ba za ta bar ƙauyen nan ba. Ko da kwana za ta yi sai su riƙa sun dawo ta roƙe su gafara na irin abubuwan da ta aikata musu tun daga farkon auren ku har zuwa yanzu. Inna ita Bintin ce da kanta ta ce za ta kwana a Fako? Ya sake tambaya da maɗaukakin mamaki. Ƙwarai kuwa, baban kuma ya ce ta tafi, idan sun dawo shi da kanshi zai isa musu da saƙon gafararta, ta ce ya yi haƙuri. Duk abin da ta ɓata ita da kanta take so ta gyara. Ashe wai ko zuwa ta ba mu haƙurin nan iyayenta da yayarta sun so su biyo ta, ta ce su bari ta taho ita kaɗai. Hafizu ko dai zaka kira ta a waya ka ce ta tafi kawai, ba sai ta kwanan ba. A'a ina yi, ya katse ta da sauri. Ku ƙyale ta kawai. Tunda dai ita da kanta ta ce za ta kwana, ba wani ne ya takura mata ba, ai shi kenan. Kar a matsa mata da cewa wai ta tafi. Sai ta ga kamar baku yafe mata irin munanan laifukan da ta daɗe tana aikata muku ba ne. Kuma fa haka ne, ta amsa da alamun gamsuwa a maganarsa. Yau wato kin gani? Ku ƙyale ta kawai. Ita ta ce ta ji ta gani ai. Duk yadda ta yiwu dai zan kira ki anjima. Yanzu muna hanya ne za mu je gaishe da iyayen Karima. To Hafizu, Allah ya kai mu jimawar. Ina fata dai Karimatin tana nan lafiya. Lafiya ƙalau ina yi. Ya amsa fuskarsa cike fal da murmushin jin daɗi dan an tambayi lafiya a baƙaunarsa. Madalla, to ka gaishe ta. Yarinya arziki. Tunda aka yi bikin nan yau kwana 7 kullum da safe da yamma sai ta kira ni ta gaishe ni. Dan Allah Hafizu ka riƙe matayenka da amana ka ji ko? To ina yi, na gode. Insha Allahu zan kiyaye. Madalla, ta amsa sannan ta aje wayar. A ɓangaren Hafiz inda suka gama magana da Innayi nan ya watsa da zancen Bintu. Ko Ibrahim bai ba labarin abin da yake faruwa ba. Shi ma Ibrahim ɗin bai tambaye shi abin da yake faruwa ba. Mintuna 5 Innayi ta ƙara a ɗakin Umma Laraba suna ƙara jajanta irin canjin da suka gani a gurin Bintu, sannan ta fice daga ɗakin zuwa nata.
Da siriri ya sallama ta shiga cikin ɗakin. Tausayin Bintu ne ya kama ta, ganin yadda take kishingiɗa akan da duman Inaya inda ta yi sallah tana bacci, kuma da alamun baccinta ya fara nisa, domin numfashi take saukiya cikin kwanciyar hankali. Ƙara tabbatar da gaskiyar canjin da ta gani a tattare da Bintun ta yi. Wannan ya wuce a ce duk tana yi ne don kisa ko makirci. Kamar dai ba Bintun nan ba, mace 'yar gayu mai cike da kwalisa da kwalli. Bintun nan da ko akan kujerar ɗakin ta ba ta iya zama, sai ta shimfiɗa sabuwar da duma da ko a wani lokaci ba sa rabuwa da ita a mota. Yau ita ce kwance akan da dumar Innayi, ƙafafunta na taɓa dandariyar tile. Lallai da gaske ne, ba a yanke ba a ƙauna da rahama Ubangiji. Inaya ta sake ƙura Binta idanu, sai a lokacin ta lura ba ƙaramar rama ta yi ba. Fuskarta ta ƙara tsawo, sai karan hanci ya fito sosai. Na nauyi ajiyar zuciya Inayan ta sauke, sannan ta shige uwar ɗakinta da tafiyar sanda don kada ta tashi Binta. Zuciyar Inaya cike da sake-saken ko auren da Hafiz ya yi ne ya sa Binta yin laushi. Allahu a'alam. Da yake ko da Bafa ya koma gidan ranar ɗaurin aure bai faɗa ma Inaya Hafiz ya saki Binta ba, amma ya saka shi ya mai da ita. Kusan kowane ƙauye suna da ɗabi'a shimfiɗa tabarma a tsakar gida dab da sallar magariba. Idan aka idar da sallah, a fita tsakar gida, yara da manya a zazzauna akan tabarmi. Wacce take da girki ta zuzzuba abinci, ana cin abincin ana hira. Wannan al'adar har yanzu ana yin ta a ƙauyuka, musamman lokacin zafi. Sai Inaya suna zaune a tsakar gida, Umma Laraba ce ta yi tuwon dare, tuwon dawa miyar busasshiyar kuɓewa. Da an doshi gurin abincin babu abin da ke tashi sai ƙamshin daddawa. Sai Inaya suna zaune a kan tabarma suna cin abinci a kwano ɗaya su uku. Yara ne zaune a gefe ɗaya, ita kuma Binta tana cikin ɗakin Innaye. Ta dafa mata ruwan zafi, ta kai mata kayan ti. Duk da ta ce a ƙoshe take ba ta jin yunwa, domin da rana dambu ta ci da yawa, har lokacin cikinta dam yake. Ga mamakin su, kwatsam sai ga Binta ta fito tsakar gidan. Da murmushi a fuskarta ta zauna a gefen tabarma da ta ga Innaye ta shimfiɗa a ƙofar ɗakinta. Sannun ku da huta Innaye. Tun ina cikin ɗaki ƙamshin daddawa ke ta bugun hanci na. Ko za a ɗan saka min tuwon kaɗan in kin gani fa Hajiya Bintu. Inna Ladiyo ta ɗaga kwanon tuwon da suke ci ta nuna Bintu da sauri. Kafin Bintu ta amsa ta ci gaba da cewa tuwon dawa ne fa. Kin gan shi baƙin ƙirin babu ko kyawun gani a ido, sai laushi a baka. Wannan tuwon na tabbatar ko an zubo miki a mugun ƙyanƙyamin da muka san ki da shi, ba za ki iya cin shi ba. Ƙila ma ya saka ki amai. Zan iya ci. Binta ta katse ta da faɗin haka. Fuskar tana ƙoƙarin ɓoye rashin jin daɗin kalaman da Inna Ladiyan ta jingina mata. Amma da ta tuno abin da aka faɗa ɗin halayenta ne a da, sai kuma cikin sauri ta yi watsi da ɓacin ran da ya fara damunta. Ummanmu tana yi wa daɗin tuwon dawa lokaci bayan lokaci. A zubo min kaɗan, insha Allah zan iya ci. Ta ƙara da faɗin hakan tana ƙoƙarin maye gurbin damuwarta da murmushi. Umma Laraba da kanta ta miƙe zuwa kicin. Ta yanki tuwo kaɗan ta saka ma Bintu. Wani ƙarin kula da ta yi ga Bintun shine ɗaukar dunƙulallen magi mai star ta ɗan barbaɗa a kan miya. Ta ɗebi yajinta na tafarnuwa da ya ji magi da kayan ƙamshi ta zuba kaɗan a gefe, sannan ta kai mata tuwon. Na dai karambanin barbaɗa miki yaji, ban san ko kina so ba. Na gode Umma, Allah ya saka da alkhairi. Bintin ta faɗa a ladabce sannan ta karɓi tuwon. Mamakin da Bintin ta sake shayar da yara da manya a gidan shine cinye tuwon da ta yi tas, ta ɗauki kwanon ta kai gurin wanke-wanke, kuma ta ci gaba da zama a tsakar gidan tana jan yaransu da hira ta hanyar tambayar sunayensu da na sauran 'yan ɗakunansu har aka kira sallar isha, sannan ta sake alwala ta shige ɗakin Inaya ta yi sallah. Tun misalin ƙarfe 5 na yamma, Inaya ta shiga ɗakin da Hafizu ya gina matsayin masaukin iyalansa, ta ƙara gyarawa tas. Magariba na yi ta kunna maganin sauro ta kai ɗakin sannan ta rufo ƙofa. Sai dai ko da ƙarfe 9 na dare ta yi, Inaya ta gabatar ma da Binta ɗakin a matsayin inda za ta kwana. Sun kuya da kanta ta yi, ta ɗan yi shiru cikin tunani na wasu daƙiƙu. Can kuma sai ta ɗaga kanta tana kallon gefen Innaye, idanunta ƙasa-ƙasa, da sanyin murya ta ce, Innaye, in dai ba zan takura miki ba ne na fi so in kwana a nan. Ko kan doguwar kujera ne ma ya ishe ni. Amma idan zan takura miki sai in je can ɗin in kwanta. Babu komai, ki shiga ciki ki kwanta kawai. Allah ya tashe mu lafiya. Inaya ta faɗa hakan tun ma kafin ta aje numfashin maganarta. Na gode, Allah ya tashe mu lafiya. Ta faɗa sannan ta shige cikin ɗakin. Tsohon fallon zanin Inaya da yake makale jikin bango ta ɗauko ta ɗaura, bayan ta cire siket ɗin leshin da yake jikinta. Da bismillah a bakinta ta haye gadon Inaya da ya sha gyaran zanin gado sabo fil. An lafe shi tas kamar gadon ɗakin matashiyar mace.
Da yake bata yi tunanin kwana zai kama ta ba, shi yasa bata zo da shirin komai na kwanciyar bacci ba. Guri ta da idanunta tana kallon saman POP ɗin ɗakin Innayi, zuciyarta cike da tunaninnika mabambanta. Lokacin da saƙon text message ɗin Hafiz ya riske ta, dama tana cikin tension, domin ko a lokacin kwanan ta 2 a kwance ba ta da lafiya, kuma ta ƙi yarda sam a kai ta asibiti. Sai likita ne yake zuwa gida yana kula da ita. A lokacin da saƙon ya shiga cikin wayarta, suna zaune ne ita da ummansu da Anti Sadiya da ta je gidan ƙara duba lafiyarta. Kamar ba za ta ɗaga wayar ba, sai kuma ta ɗauka ta buɗe. Duk da wani sashi na zuciyarta yana faɗa mata ƙara shigowar saƙon da ta ji ba zai wuce na kamfanin MTN ba. Dan kafin ta gama karanta mummunan saƙon da ta ɗauke shi a mafi munin wulaƙantaccen saƙo da Hafiz ya taɓa aika mata a iyaka tsawon rayuwarsu, jikinta ya ɗauki kyarma kamar ana kaɗa mata ganga. Tana gama karanta ta saki wayar a ƙasa. Ta yi diridiri tana zazzara idanu kamar sabuwar kamun hauka. Sai kuma ta ƙwalla wani irin gigitaccen ihu da ya sa ummansu da Anti Sadiya toshe kunnuwansu a tsorace. Bayan gama ihun, ƙaƙƙarfan kuka ta fashe da shi. A lokacin Umma da Sadiya suka taho kusa da ita a gigice suna tambayar ta lafiya, me yake faruwa? Yayarsu, ɗauki wayar ki duba mu ji, saƙon me aka aiko mata da har ya jefa ta a cikin wannan halin? Umma ta faɗa hakan ga Sadiya bayan ta lura Binta ba za ta nutsu ta faɗa musu abin da yake faruwa ba. Da saurin gaske Sadiya ta rarumi wayar Bintin da ke yashi a ƙasa. Tana gama karanta saƙon, saboda tsananin baƙin ciki da takaicin da Bintin ta bata, ta riƙo kafaɗar Bintin da hannunta ɗaya, ɗaya hannun kuma ta yi amfani da shi wajen gaura Bintin wani ƙaƙƙarfan marin da ya sa lokaci ɗaya ta ɗauke wuta ɗib. Kawai ƙarar da take ji a kunnuwanta shine dum. Ta dawo cikin nutsuwarta ne ta ji murya Anti Sadiya tana zazzaga mata faɗa kamar za ta ari baki. Ɗaiɗaikun kalmomin da suka shiga kunnenta su ne: "Idan ki raina masu umman mu hankali, ni baki isa ki raina min hankali ba. Mintuna 20 na baki, ki har haɗo kayayyakin ki muce can gidana. Idan dai ba dusa bace a cikin kwakwalwarki, kwanaki 7 ya ishe ki koyon yadda ake mu'amala da mutane." Kasancewar Anti Sadiya babbar 'ya a gidan, kuma ta mori hankali da nutsuwa da iyaye da sauran ƙannanta gaba ɗaya suke alfahari da ita. Da wannan dalili ya sa a mafi yawancin hukunci idan ta yanke ba a mata musu a gidan. Kafin Daɗi ya dawo, har ta ɗauki Binta da take sharɓar hawaye da kumburarren kumatu sun wuce gidanta. Sai a waya ta kira mahaifin nasa ta faɗa mishi duk abin da yake faruwa. To babu damuwa, amma duk yadda ake ciki dai kar ta daɗe, tunda mijinta ya maida ita ɗakinta, gara a yi duk mai wuya ta koma ɗakinta cikin ƙanƙanin lokaci. To shi kenan Daɗi, insha Allah. Zaman gidan Anti Sadiya da ta yi na kwanaki 7, wata sabuwar rayuwa ce ta samu Binta da taimakon Allah da taimakon Anti Sadiya. Haka yi sa'a kuma a lokacin da ta je gidan, ‘yar mijin Anti Sadiya tana gidan tana jinya. Bayan sun gama jeren giya asibitoci babu sauƙi sai na Allah. Da farko dai mummunan hawan jini ne ya haifarwa da mara lafiyar mutuwar ɓarin jiki. Daga bisani kuma sai ciwon ya juye kamar asiri aka yi mata. Tana kwance sharɓan kamar matacciya, kashi a kwance, fitsari a kwance, haka take yi. Akwai yaran mara lafiya guda biyu da suke gidan suna jinyarta. Sannan ga mai aikin Anti Sadiya, amma duk da haka ta ga yadda yayata take cin uban aikin kashi kamar ummansu ce a kwance take jinya. Ganin hakan shi ya ƙara sanyayar mata da jiki. Wani abu da ta ƙara lura da shi shine wani extraordinary kulawa ta musamman da mijin Anti Sadiya mai suna Alhaji Buba yake mata. Ba tare da jin kunyar idanun Bintu ko ‘ya'yansu ba, a gaban kowa yake faɗin, "Allah ya miki albarka Sadiyata. Allah ya sani ina alfahari da ke. Amma kulawa da yaya Asabe da kike yi, ya sa na ƙara alfahari da ke. In dai aljanna ki a ƙarƙashin ƙafata take, na ɗaga miki ki shiga a sauƙaƙe Sadiyata." Idan ya je Roma yayata ta waɗannan kalaman, daga irin murmushi da wani ɗan murgina kai da take, ta san daɗi da matsanancin farin ciki ne ke kai mata karo. Kafin ta amsa sai ta ɗan yi fari da idanu, sannan ta mayar mishi da martani a tausashe. "Na gode Alhaji na, ni ma ina alfahari da kai, kuma in ban da kai da abinka, Yaya Asabe ai ko ba ‘yar uwa ba ce, ta cancanci kulawa da kyautatawa, saboda jarabtar da Allah ya mata. Fatanmu dai Allah ya bata lafiya. Ina kuma roƙon Allah ya bar mu tare da kai har aljanna Firdausi." "Amin," suke amsa gaba ɗaya. Bayan haka kuma kamar ba tsofaffi ba, sai sun yi musayar tattausan murmushi a tsakaninsu. Bayan zama na fuska da fuska da suka shayi a mabambantan lokuta ita da yayar tata, tana mata rahazal ɗin munanan halayenta da irin matakan da za ta bi a sauƙaƙe gurin gyara rayuwarta, sannan ta gyara rayuwar aurenta. Ta kuma ƙaru da sake kusanta kanta sosai da Ubangiji. Duk inda ƙarfe 3:30 na dare ta yi, Yayata za ta fito daga turakan mai gida ta tashe ta, ta saka ta yin ibada. Ba ta sake kwanciya sai misalin ƙarfe 8:30 idan ta yi sallar duha. Dama dai sakaci ne irin namu na 'ya'yan Adam, amma duk inda damuwa da kunci haɗe da baƙin ciki suka yi yawa, to babban mafita da hanyar da za a kama mai ɓullewa ita ce a kusanta kai ga Ubangiji, sannan a yi ta istighfari da hailala.
Masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani. Roƙi Allahn zamani, addu'a ce magani. Masifa ta yi tsanani, addu'a ce magani.
Ta bakin Sadi Sidi Sharifai kenan. Kuma zahiri haka ne, duk inda duka yawa bawa yawa, da zai juya ya koma ga mahaliccinsa, zai samu mafita. To dai abin da Binta ta yi kenan, kuma cikin ikon Allah, kafin ta yi nisa ta waiwayo. To sai mu ce Allah ya sa shiryar ta ce ta zo, Allah kuma ya sa bakin wahalar ta kenan. To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Ta ku har kullum abokiyar hira.